Dama ina so in ba da sanarwa daga yau Juma'an nan. Allah ya kaddara komai yayi farko zai yi ƙarshe. Saboda haka mutanen Kwankwasiya su yi haƙuri da ni, daga yau na fita daga Kwankwasiya, amma ina nan a jam'iyyata ta NNPP.
Nagari na kuwa.
Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, sabon sakataren jam'iyyar NNPP, amma mai kwando cike da kayan marmari. A'a, ba dai a jam'iyya aka kore ni ba, an dai kore ni daga ƙungiyar Kwankwasiya. Jam'iyyar NNPP ai guda ɗaya ce, ita ce wacce nake wa sakatare, shugaba kuma Masa'udu El Jibrin Doguwa shine shugaban jam'iyya. Ita ce jam'iyyar da kotu ta yarda da ita, domin kotu a 1 ga watan November 2024, Federal High Court ta Abia State ta yi judgment inda ta ba da hukunci akan cewar ƙara da asalin mai jam'iyya ya kai, Mr. Boniface, cewar an masa bita da kulli, an masa shiga hanci da kudindine bayan ya taimaka wa Kwankwasiya, ya bata platform, sun je sun shiga zaɓe, an ci gwamna da sanatoci da rep da duk abin da aka ci. Daga ƙarshe kuma sai aka kafa sabon shugabanci, aka ce an kore shi. Saboda haka shi kuma a matsayinsa na dattijo sai ya tafi kotu, ya kai certificate ɗin, sai ya ce gashi ni ne nake da jam'iyya, waɗanda suka zo suka roƙi alfarma ta na basu, kuma wayan sun ce sun kore ni. Kotu ta duba kokensa kuma ta ce to daga yau ta maida masa da jam'iyyarsa. Duk abin da aka yi kuma na canjin logo da canjin tuta, aka fidda Bible, littafi mai kama da Bible da wani alƙalami, ko ta ce duk ta rusa wannan shugabancin da kuma canje-canjen da suka yi, kuma ta maida da asali Mr. Boniface jam'iyyarsa, kuma ya je samar da shugabanci. To wannan a wannan NNPP din nake, kuma ina kira ga duk 'yan al'umma daga yau ɗin nan su sani cewar jam'iyyar NNPP ƙwaya ɗaya ce, amma 'yan Kwankwasiya sun ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari. Wannan shine magana. To antifati ne mai zaɓe aka yi, ai 'yan jihar Kano shaida ne. Duk inda jam'iyyar NNPP ta tsaye da ɗan takara sai inda ƙarfi na ya ƙare, kuma kowa ya gani ni ɗan jam'iyya ne mai biyayya kuma mai bin dokokin jam'iyya sau da ƙafa, kuma duk umarnin da jam'iyya da madugu suka bayar a wancan lokaci shi muke karewa. Idan mutane ba su manta ba, ni na fara shugabancin jam'iyyar nan zaɓaɓɓe tun daga mataimakin kakakin jam'iyya har Allah ya taimaka na zama kakakin jam'iyya. Kuma mutane kar su manta cewar na tafi na karɓo ga shugabancin zaɓe na shugaban ƙasa da aka yi a Adamawa State zuwan mu uku, duk biyayya ce ga jam'iyya. Haka duk ɗan takarar da jam'iyya ta fitar a matakin local government, shine ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya wanda jam'iyya ta fitar, duk shi muka zaɓa. Saboda haka ni ban san wani abu da ne na anti-party ba, illa ma dai taimakawa jam'iyyar, kuma an kai ga nasara. Kuma tun 2019 muna PDP muke ba da gudunmuwanmu. Yanzu kuma an ci zaɓe a 2023, an yi shakulatin ɓangaro da mu, mu da muka sha wahala, an ɗebo wasu wanda bamu san daga inda suke ba ana fifita su a ciki. Don haka muka yi haƙuri har Allah ya kama wannan ƙadami, gashi mun rabu da waɗannan mutane. A to dama ina so in ba da sanarwa daga yau Juma'an nan. Allah ya kaddara komai yayi farko zai yi ƙarshe. Saboda haka mutanen Kwankwasiya su yi haƙuri da ni, daga yau na fita daga Kwankwasiya, amma ina nan a jam'iyyata ta NNPP. Duk kuma wahalar da muka sha wajen kafa gwamnati da duk ɗawainiyar da muka yi da mutanenmu, mun barwa Allah, tunda Allah ya sani mun yi wahala. Inda haƙƙinmu yake ba a bamu ba, to mun barwa Allah. Amma dole ne a matsayina na ɗan siyasa in tashi tsaye in nema wa kaina da al'umma ta mafita, tunda harka ce ta siyasa. Kwankwasiya ba ta taimake ni ba, ni na taimake ta, na samu musu aikin yi, amma ni an hana ni sana'ata, sannan ba a taimake ni ba a gwamnati. Kuma daga ƙarshe yanzu ga sakamako na cewar wai har suna fidda sanarwa ma cewa sun kore ni. Kaga da ashe su ne masu jam'iyyar, kaga sun tabar da kowa da kowa kenan. To duk wanda yake Kwankwasiya hidima ya lura ya gani, ga dai abin da ya samu Musa Nuhu, irin ƙoƙarin da ne da kai ruwa ranar da ne da duk abubuwan da ne wajen tallafawa wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya, da kuma duk yadda muka yi wajen ƙoƙarin kafa gwamnati, yau ga sakamakon mu. Saboda haka na barwa Allah, duk abin da mutum ya ga zai yi ya je, akwai gonar ƙarshe. Ba a soyayya dole, ba a ƙiyayya dole, amma tun da an nuna ba a ƙaunar mu a Kwankwasiya, domin mun haƙura da ita daga yau, ba cin mutunci ba komai. Wahalar da muka yi mun barwa Allah, amma za mu tafi gaba, mu kuma mu gaya Allah zai yi da mutum da siyasa ake yi. To laifi ne in mun kafa gwamnati mu ce a bamu mukami? Waɗanda aka ba mukamin da su aka kafa gwamnatin? Ai waɗanda aka ba mukamin, ai ba a 2023 nan ma da yawa ba da su. Akwai waɗanda lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa na Kwankwaso ma a APC suka yi, da yawa daga cikin yanzu kuma sun rabauta da mukamin gwamnati. To mu ka tsaya iya 2019 ma kawai, ko iya 2019 muke cikin Kwankwasiya. Mun ci zaɓe a 2019 wanda kowa ya san da mu aka yi, aka ƙwace, aka inconclusive. Muka daɗa ci gaba da wannan aƙidar, muka raka, muka zo 2023, muka sha baƙar wahala 2023 aka kafa gwamnati. Yanzu kuma an shekara 2, Yanzu dan Allah ya kamata a ce kuma a shekara 2 ba a taimake mu ba? To har sai shekara nawa? Shekara mai zuwa fa tafiyar zaɓe za a yi. Ba a taimake ka ba a shekara 2 da kafa gwamnati, sai yaushe? Don haka babu shakka, kamar yadda na faɗa, yana daga cikin dalili ya kamata duk mutum da aka yaƙi da shi a taimake shi. Ba a taimake mu ba, kuma an wofantar da mu, an kuma yi mana wulakanci. To amma babu komai, siyasa ce. Idan babu yau da gobe, mun barwa Allah, kuma mun tafi nema gurin Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu, tunda su sun samu gwamnati a ci daɗi lafiya, mu kuma Allah ya kawo namu rabon a gaba. Ko ma dai mai muka yi, mu muke da hurumin da za mu yi. Kotu ta ba mu ko jam'iyyar mu, su kuma ba su yi appeal ba. Da sun yi appeal, ai ba za su tafi karɓo court order ba. In kana da appeal, ai kaga ba ruwanka da court order. Kotu ta yi hukunci, ta maido mana da jam'iyyar mu. Mutumin nan fa, kamar da na gaya ma, ba wani condition ya ɗauki jam'iyyar nan ya ba mu a 2023, muka je muka shiga zaɓe. Bayan mun ci zaɓe kuma aka ce an kore shi daga jam'iyyar. Adalcin da shi ma aka yi masa kenan. To saboda haka da ya je kotu ta bashi, ko ma me ne muka yi dai ba ruwansu, ai jam'iyyar mu ce. Yanzu ya rage nasu. Kullum dama ina faɗa, Kwankwasiya kuna da gwamnati amma ba ku da jam'iyya. Saboda haka ya rage nasu, lokacin zaɓe in ya zo su suka san yadda za su yi. A matsayina na sakatare na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ina kira da duk wani jami'in gwamnati da duk wanda abin ya shafa su taho cikin wannan jam'iyya, tunda Allah ya kaddara yanzu mu ne shugabanni, mu kuma dama tare da su muke. Su zo mu musu adalci. Babu shakka za su ga adalci, domin shugabanmu Doguwa dama tsohon ɗan siyasa ne, ya san mai girma Kwankwaso. Za a yi masa adalci duk yadda ya kamata. Kuma in Allah da mu za mu ɗauki kowa ɗaya, domin jam'iyya ce dama ƙarƙashin wannan jam'iyyar aka kafa gwamnatin. Ban san dalilin da yasa aka je aka cewa an canza mata logo da tuta da sauransu ba. To kuma kotu ta yi watsi da wannan. Da haka muna kiransu kowaye ya shigo cikin gwamnatin mu. Mu jam'iyya ce mai neman mutane, ba ma son ko mutum ɗaya ya fita. Sako na ƙarshe shine Allah subhanahu wataala, yadda Allah ka kaddara ka ga yadda muka sha wahala a Kwankwasiya, kuma ka ga abin da aka yi mana a Kwankwasiya. Don haka ya Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ka kawo mana mafita mafi alkhairi. Babu faɗa ko rigima tsakaninmu da kowa. Al'ummar jihar Kano, ku shigo wannan jam'iyya tamu a matsayinmu na kun san yadda muke, kun san mu 'yan gwagwarmaya ne, ko mun je mun kai muku tallar jam'iyyar Kwankwasiya, kun yi ta. Don haka ga abin da Kwankwasiya ta mana, amma babu faɗa. Ku dawo ku ba mu haɗin kai. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP aka zaɓe ta, saboda haka ba za mu so ta karye ba, amma muna fata da shugaban gwamnatin ya dawo ya kalli wannan jam'iyya, ya zauna a ciki kuma ya ba mu haɗin kai. Kuma mutanen Kano a ci gaba da zama lafiya, a ba wannan gwamnati haɗin kai. Kuma Ubangiji Allah ya tabbatar mana dukkan abin da zai fi zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano da kawunanmu da ƙasar mu.